Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Goro kashi na uku. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta, wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada ku manta da ci gaba da danna wannan channel tamu subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Shi kuwa Alex saman kujera ya kwanta yana kallon fim, yana kallon mai mutane suke aikatawa. Yana tunanin dama shi ma a ce mutum ne, a zuciyarsa ya ce dole na koma mutum. Zumbur ya miƙe ya shiga kicin ya iske ragowar abincin da su Nabila suka ci suka rage. Fara ci ya yi da sauri-sauri, cokali uku ya sha, yayi ya sha ruwa sai ya fara kakarin amai. Da sauri ya fada toilet ya shiga kwara amai. Jijiyoyin jikinsa suka firfito, idonsa ya yi jajir. Nan take zazzaɓi ya kama shi bayan ya amayar da abincin tas. Yana kwance yana numfashi sama-sama kamar minti 30. Zazzaɓin ya sauka sai ƙarfin da yake ji a jikinsa kamar wani zaki. Idonsa jajir yana huci shi kaɗai. Kwatsam lokacin Nabila ta manta 'yar ƙaramar wayarta, ta dawo ɗauka ta bar Naza a compound. Tun farkon zuwan ta falon take jin gurnani, a hankali ta lallaɓa tana hello. Zumbur Alex ya miƙe tare da juyowa suna facing juna. Lokaci ɗaya tsoro ya shige ta ganin yadda ya koma idanuwansa suka yi jajir, ga wani irin nishi yana yi yana tunkaro Nabila, wanda baya cikin hayyacinsa. Haƙoransa masu matuƙar kyau ya buɗe da niyyar cizon Nabila. Hawayen wahala da tsoro yana tsiyayowa, Nabila ta fara ja da baya. Ya faro ta, ɗan shan jini ne kai, ta furta tana ja da baya, jikinta yana rawa da ƙarfi, ta ce wayyo Abba, ɗan shan jini ne. Ta kwashe da gudu ya rufa mata baya. Allah ya sa tana fita a falon ta garkame ƙofar. Nazi'a kamar babba tana ganin Nabila ta fito a 80, ita ma ta fita a 100 ta yi waje. Mai gadi yana bakin ƙofa ya ji Nabila tana cewa ka ɓuya, ka ɓuya mai gadi, ɗan shan jini ne. Da gudu ya faɗa ɗakinsa ya banke. Nabila kuwa tuni sun yi waje. Allah ya sa sun tsaida mai Nafef yana jiran su, suna shiga ya ja ya gaba a sukwane. Alex ya kasa buɗe ƙofar ya faɗi a ƙasa a suma a wajen. Su Nabila ba su samu nutsuwa ba sai da suka gan su a gida, sannan ta tsaya a ƙofar gida ta kama Nazi'a ta ce, kar ki sake ki faɗa wa Abba abin da ya faru, ko Umma Safiya ko kuwa ma kar ki ma sake. Kar ki ma sake in dai na ji kin faɗa sai na yanke miki kunne ɗaya, kuma sai kin wanke bishiyar gidan nan tas da soso da sabulu. Ta ce ai ba zan faɗa ba anti, kin hana ni surutu. Ta ce yauwa yarinya. Tafawa suka yi sannan suka shige gida, ba wanda ya san me ya faru. Nabila tana tunanin 'yar wayarta ta ce ai dole na koma gobe na ɗauko haƙƙina, ai ko zai shanye min jini wallahi wayata sai na ɗauko, ni na san dabarar da zan yi. Sai da gari ya waye sannan Alex ya tashi fes da shi ya dawo normal. Abin da ya faru jiya ya tuna mamaki ya kama shi. Da sauri ya faɗa toilet ya ɗauko wanka kamar ba shi ba. Ya fesa gayu cikin ƙananan kaya designers na manyan yara, ya yi uban kyau, yana ƙamshi sosai da sosai. Kicin ya shiga tare da buɗe firij ya ɗauko ɗanyen nama ya gasa shi sama-sama. Ya haɗa da ganyen salak ya ci ya ƙoshi, dama irin abincinsa kenan, baya cin abinci kamar kowane mutum. Nama sai ɗanye-ɗanye kuma baya gasuwa sosai. Halin da yake ciki ne ya yi mugun damun shi.
Ya kasa ganewa wai shi mutum ne ko kuma ba mutum ba ne. Nabila hular kwano ta aro ta mashin ta jiba kayan sanyi a jikinta. Duk uban zafin da ake yi, safa da ƙafa da hannu ta sa, wuyanta ma ta nannaɗe shi wai kar Alex ya sha jininta. Hular kwanonta ta saka ta nufi gidansa da safe domin ta ɗauko wayarta. Cikin tsoro ta ƙarasa har da tambayar mai gadi ko oga ya fita. Mai gadi ya ce ban sani ba. Kwankwasa ƙofar falonsa ta yi a hankali bai buɗe ba. Yana ji sai da ta daɗe tana knocking sannan ya ja tsaki tare da miƙewa ya buɗe ƙofar. Ganinta ya cikin hular kwano ga jikinta da uban kayan sanyi. Murmushi ya saki ya gane dalilinta. Ciki ta shiga tana sanda kamar ɓarauniya yana tsaye yana kallonta. Ta ɗauki wayar a saman center table ta arce da gudu ta yi waje. Tsaki ya ja tare da kulle ƙofarsa. Tana barin gidan 'yan barikin abokansa mata da maza su shida suka shiga gidansa za a yi shaye-shaye da fasikanci. Cikin matan Safina ta ce gaskiya gidan nan ya sha gyara yau. Ka ji wani kamshi wacce ake kira da Kausar. Ta furta wallahi yunwa nake ji. Dama wannan 'yar aikin ta yi mana girki. Ta duba ta ga wayan Zina wacce ke mutuwar ƙaunar Alex kamar ta mutu. Ta miƙe tare da komawa kusa da Alex ta riƙe hannun shi cikin salo. Hannunsa ya fusge da sauri ya matsa gefe can ya bar ta. Dariya mazan suka yi, Aliyu, Ma'azzam da Saif. Baya son ki Zina, gwara ki zauna a wajena. Wannan ya fi ƙarfin ki, cewar Ma'azzam. Gaba ɗaya ta sani Alex faɗa mata dai ta ji Alex ya furta yana latsa katuwar iPhone ɗin shi wacce take sabuwar shigowa. Kayan shaye-shayen su suka zube a gabansu tari guda. Suna ta zuga Alex kan ya sha, gajiya ya yi da halinsu. Sun damu da ya sha, bai san me suke ji ba idan suka sha. Kwalbar giyar ya ɗauka zai fara sha kenan sai ga Nabila ta bango ƙofa da uban ƙarfi. Barazan barazan ta taho da sauri tare da fusge kwalbar da ke hannun Alex wanda saura kaɗan ya sha. Zage-zage Nabila ta shiga yi tana masifa, aikin banza, sai ka ce gidanku na rasa jarabar da ya kawo ku gidansa don kun ga ba shi da iyali, to ni ce iyalinsa, kun maida masa gida tasha bariki ko wato kun zo ga gidan gwauro za ku bararraje ko? To wallahi ba ku isa ba. Ku taka a sannu kar na da gidan nan da kwana ku ga rashin mutunci, 'yan tsiya kawai, karuwai 'yan bariki. Zina ce ta miƙe ta sharara wa Nabila uban mari, kumatu ta dafe ta kalli Alex ta ce, kana gani ta mare ni, ka tashi ka rama mun. Baki Alex ya taɓe ya ce, ina ruwana, wannan faɗan ku ne na bil'adama. Nabila an yi tsokana ga tsoro ba ta da ƙarfi. Kwafa ta ce kin ci daraja ɗaya, yau Asabar. Ranar hutun aiki ce, ina hutun dukan mutum. Wallahi da sai na karya miki wuya. Kuma idan kin cika ki ‘yar bariki ce, ki tsirara a nan. Zina ta yi dariya ta ce cikakkiyar ‘yar bariki ce ni, bari na gwada miki don ki tabbatar. Zina ta fara yakice kayanta tana cirewa ko kunya. Saura fan da breziya su za ta cire Ma'azzam ya ce, bara ka mana Zina. Ka bari na gwada mata ko ni wace ce. Nabila ta ce gwada mu kuwa mu ga baƙaƙen mazaunanki, banza kawai. Mai siffar doya. Zina ce ta shaƙo wuyan Nabila ta fara jibgan Nabila tana ihu. Ba wanda ya raba sai da Zina ta wa Nabila sannan ta ƙyale ta. Nabila ba ƙarfi ta ce uwarki kika doka shegiya mai shamulallen baya. Alex ne ya ji tausayin Nabila ya riƙo hannunta tare da zaunar da ita kusa da shi. Zina wani kishi da baƙin ciki ya tokare mata maƙoshi. Ta ce yau sai na karairaya ki a gidan nan. Ta sake damƙo Nabila. Alex ya fara tunanin me zai wa Zina don ta takurawa 'yan aikinsa.
A ransa ya ce, ni ma bari na koyi yadda na ga mutane suna yi. Iya ƙarfinsa ya dage tare da kwashe Zina da mahaukacin mari. Nan take ta zube a ƙasa sumammiya. Ihu su Mu'azzam suka saki suna, "Ta mutu Alex, wallahi ta mutu, ka kashe Zina, mi ta kanmu." Aliyu tun kafin 'yan sanda su zo, nan suka miƙe gaba ɗaya suka bar gidan. Daga Nabila sai Alex, sai kuma Zina kwance kamar gawa. Babu wanda ya magana har Alex, kawai sun zuba wa Zina ido. Sai da aka kwashe lokaci mai tsawo sannan Nabila ta ɗebo ruwan sanyi ta kwara Zina, amma shiru. Ganin haka shi ma Alex ya ɗebo tare da ya sheƙa wa Zina nasa, amma shiru. Botiki ya ɗauko ya ciko shi dam da ruwa ba jira ya juyo Zina a jikinta, amma shiru. Nabila ta ce, "Yau mun shiga uku, ɗauke ta mu je toilet Alex." Kamar jaririya ya sunkuci Zina zuwa cikin wani toilet da ke bedroom na falon ƙasa. Cikin bathtub ya zaunar da ita, Nabila ta saki shawa a kan Zina. Shi ma Alex ya ce a ƙara da wannan, ya murɗa kan famfo a kan Zina. Ruwa suka yi ta zuba kamar hauka, sai ga Zina ta fara tari tana shiɗewa. Farin ciki ya kama Nabila, tana tsalle-tsalle da tana cewa eh, ta farfaɗo. Dariya Alex ya yi kaɗan yana kallon Nabila yadda take abin yara, sai ta burge shi, ya ji dama shi ne ita. Ruwan suka kashe, Zina ta miƙe da kanta ta yi waje ba tare da ta kalli kowa ba. Nabila ta juya suka fita suma. Jikinta ne ya goge na Alex kaɗan, waniyar ta ji har ƙwaƙwalwarta. Abin ya ba ta tsoro, ba ta taɓa jin haka ba sai a jikin Alex. Maganar zucinta ne ya fito fili ta furta, "To baya sallah dai bare ki ce kina son shi, Nabila." Ɓangaren Alex kuwa da sauri ya matsa gefe tare da ɓata rai. Jikin Nabila ya gogi nasa, shi fa ba mutum ba ne. Tsaki ya ja kaɗan ciki-ciki ya yi magana, ya ce, "Ku fa mutane aikinku kenan, namiji ya taɓa jikin mace, ni kar ki sake taɓa min jiki, ba na son irin wannan shashancin naku." Takaici ya kama Nabila wacce ta tsaya a falo tana kallon shi yana raina mata hankali. Waye ya damu da jikinka ma tukunna? Ka taho ta ƙofa mu haɗu a cikin kuskure ka zo ka ce ina son taɓa jikinka. AC ce a jikinka da zan damu da shi ko kuwa jikinka na gwal ne ko kuma na zinari? Tana furta hakan ne ta yi waje. Abinta bakin gate ta tsinci Zina tana bawa mai gadi umarni kan ya kular mata da wanda take so. Alex, dan Asabe, dan Allah ka kula min da shi, kar ka bari wani ya cutar min da shi, kuma kar ka bar mace ta kula min Alex, na baka amana, ni ce matarsa nan ba da jimawa ba. Na Asabe ya ce, "An gama Hajiya, amma ai ba musulmi ba ne kuma musulma ce." Tsawa ta buga mai ɗan Asabe wanda ya haife ta ce ta ce, "Dalla malam dakata, ni zan musuluntar da shi, to ka yi abin da na ce." Kuɗi ta zaro 3,000 ta miƙa ɗan Asabe yana washe baki ya amsa. Nabila ce ta ƙaraso wajen inda suke tana murmushi ta ce, "Zina, ki taimaka kanki, wannan Bayahude ne, ba za ki iya musuluntar da shi ba." Tsaki Zina ta ja ta ce, "To uwar kini bibi, ina ruwanki, ƙazama 'yar talaka, kalle ki kalli kayan jikinki duk sun gama koɗewa, 'yar aiki da ke. Aikin isa ki magana da ni, ki zo gidanmu ki sha kallo da ƙiƙiya." Nabila ranta ya ɓaci ta ce, "Kin ci sa'a yau Asabar ina hutun dukan mutum, da sai na sa ki kin wanke min bishiya tas da soso da sabulu." Kafin ta rufe baki wani uban ƙamshi suka ji, da sauri suka juya inda ƙamshin ke fitowa. Alex ne sanye cikin ƙananan kaya 'yan gaske, farin jeans da rigarsa rabinta dark blue ne, ɗaya rabin kuma fari ne. Takalminsa shine abin kallo fari, ga wani agogo mai tsadar gaske.
Abin da ba a cewa komai sai wanda ya gani. Farar motarsa ya zaɓa ya shiga, ko kallon inda su Nabila suke bai yi ba. Sai da ɗan Asabe ya wangale masa gate ya zo fita. Saitin Nabila ya sauke gilas ya ce, "Zo ki shiga mu tafi." Nabila sai ta kalli Zina ta ce, "A ce a hau Napep a yi da." Waye isa ya ja da Nabila? Wallahi kika yi wasa sai na sa 'yan daba sun miki tsirara a gaban ɗan Asabe. Abokaina duk maza ne, tana magana tana shigewa gaban motar Alex. Tana rufewa ya ja suka wuce, yana jin kiɗansa ƙasa-ƙasa. A sace ya kalli Nabila ya ga ta kwantar da kanta jikin windo tare da lumshe ido. A ƙofar gidansu ya ajiye Nabila ya yi fakin ba tare da ya yi magana ba. Ta ɓalle murfin motar ta yi waje tare da furta, "Na gode oga, Allah ya sa ka zama mutum." Alex bai san sanda ya ce amin ba. Ta ce, "Zan dage na taimaka maka, Allah dai ya biya honorable." Kai ya ɗaga mata kaɗan ya ja motarsa ya gaba. Shigar ta gidansu ke da wuya Nazi'a ta taso da gudu tana cewa, "Sannu da zuwa anti, kina can gidan mai kyau kin bar ni ko?" Albishirinki anti, goro fari ƙal Nazi'a. Abba ya ƙara aure, yau aka ɗaura auren shi da Hajiya Binta 'yar Makka. Nabila ta rangada guda ta ce, "Da gaske? Wallahi ɗazu ya zo ya faɗa wa Umma Safiya ta dinga masifa. Wai ta yi yaji ta tafi gidansu ɗazu, za ma ta dawo ne," cewar Nabila. "Baki ci abinci ba? Ai yunwa nake ji." Nabila nan take ta ajiye jakarta ta ɗaura musu abinci, suna ta murna abansu ya ƙaro aure, za su huta. Za su samu mai kula da su ba irin Safiya ba matar babansu. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.